Akwai wani ɗan jan hankali ɗan ƙarami dangane da abun da na ta yi magana shekaran jiya akan abin da gwamnoni suke, musamman gwamnonin APC, na ɓacin rai wanda suke gwadawa waɗanda suka fi ƙarfi fin ƙarfi na kece raini. A wannan abun na yi magana kan abun da ya faru a Gombe, wanda kusan abun da ya faru a Gomben nan, kusan idan mun saurari bayanan da suke tafiya daidai, aka ce har shugaban ƙasa ya yi magana, shugaban jam'iyya ya yi magana. Jama'a su yi haƙuri, muna kawo irin waɗannan maganganun kafin abubuwa su lalace, a zo masallaci a ce mana sai addu'a, a zo a ce ana neman addu'a, abubuwa sun lalace. Shi yasa muke jan hankalin gwamnati. Domin me? Domin gwamnoni su zama adalai, su adalci. Domin Allah subhanahu wata'ala abin da ya faɗa a Alƙur'ani ya ce: "Wala yajrimannakum shana'anu qaumin." Sai Allah ya ce ala, Allah sai ya kira ala Allah ta'dilu. Allah ya ce ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, shine yafi kusa da tsoron Allah. Rashin adalci rashin tsoron Allah ne. Saboda haka da wannan muke kira da babban murya, musamman ga gwamnatin tarayya, ɓangaren jam'iyyar APC. Muke kira ga shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya. Abubuwan da suke faruwa musamman a yanzu a irin garin Kano, na irin danniyar da aka yi a Bauchi, a Gombe, kai a Kano ma yanzu ana so a maimaita irinta ko ana so a yi irinta. Abin da ya sa ku na zaɓi ne magana, domin abin da za a yi a Kano a yanzu zai iya shafa ta kai tsaye, domin ni ɗan Kano Central. Domin kuwa in dai har zan yi magana akan abin da ya faru na danniya da aka yi a state ɗin wani, to ai ya fi cancanta da in naga za a yi danniya, za a yi rashin gaskiya a nawa state ɗin ko a nawa constituency ɗin, na yi magana. In na yi magana ta yi wa kai ne, ko da ko wanda na yi maganar a kansa ban burge shi ba, ba sai na burge shi ba, a ni ma na taimaki kaina. Wanda zan yi magana a kansa shine sanatan da yake wakiltar mu na Kano Central a yanzu. Sanatan da yake wakiltar mu tenuwarsa ta ƙare, shine Rufa'i Sani Hanga. Domin iya abin da na san yayi mana mu 'yan Kano Central, abin da na sani, abin da ban sani ba wannan ban sani ba. Abin da na sani shine ya siya tukunya da likafani an raba a makabartu. To ban sani ba ko ku a'a yana da labarin mutuwa, wannan ranar mutuwar mu muke jira ne, ban sani ba mana haka. To wannan kan shine abin da na ga an yayata tun a kwanaki, shine abin da yafi kwarewa shi sanatan mu da ya gama. Wannan ba magana nake akan sa ba. Yanzu dole muna kallon menene makomar mu ta gaba a matsayin mu na 'yan Kano Central. Wane ne zai zama sanatan mu na gaba wanda yake zai kawo mana ayyuka irin wanda sanatan mu da ya gabata bai kawo mana irin su ba? Duk da dai ya sai mana likafani da tukunya, ba za mu ce bai komai ba. In mun mutu abin ya amfane mu. Halin da ake ciki a yanzu da nake so zan yi magana akai shine ƙoƙarin a danne 'yan takarkaru waɗanda sun yi wa Kano Municipal abin arziki tun a baya, ko kuma in ce sun wa Kano Central abin arziki a baya. Wannan wanda ake so a danne din, musamman wanda zan yi magana a kansa, ba dan na taɓa ganinsa ba, ba dan ya taɓa gani na ba, a'a, dan abubuwan alkhairi da na ga yayi wa Kano Central har ma da wajen Kano Central. Ba kowa ba ne, shine wani ɗan takarar sanata da ake kiransa AA Zaura. Ko shakka babu, muna kira ga mai girma gwamnan Kano, kuma muna kira ga gwamnatin tarayya kai tsaye. Abin da ake shirin aiwa irin su AA Zaura na a danne su, a hana su takara ba tare da an yi primary election ba, kurin a ɗauki fom ɗin takara a danka wani daban. Wannan lallai muna kira, in an yi haka an yi zalunci, kuma ba daidai ba ne. Kuma mu 'yan Kano Central, in aka ɗauki takarar sanata bayan mun sha wahala kan Rufa'i Sani Hanga da bai mana wani abin arziki ba, aka mai da mu hannun Shekarau, an ƙara mayar da hannun agogo baya, gwara a bar takarar mu hannun Rufa'i Sani Hanga. Domin AA Zaura tun kafin ya zama sanata, irin abubuwan da ya aikin alkhairi, kusan a cikin irin abubuwan da na gani yana yi tun kusan wata 4 ko 5 da suka wuce, a fa irin ayyukan da ya har da siyan irin har 'yan kwana-kwana sai mota, ya gina ƙananu ƙananun police station, ya biya wa yara kuɗin makaranta. Akwai lokacin da na ga an nuno wannan sanata ɗin, wannan kai ɗan takarar neman sanata ɗin yayi Zaura, akwai sanda na ga an nuno shi fa yana sai wa guragu kekunan da suke tukawa, bai zama sanata ba. Akwai sanda na ga an nuno a wasu ɓangarori a Kano Central yana siyan transformomi yana ajiyewa, wanda ni ɗin nan a mazaɓata akwai ɗan majalisar da muka taɓa yi, ɗan area mu ne, amma transformer ma sai wani ne ya kawo mana daga wani guri, wanda mu mun sha wahala irin wannan. To sai aka wayi gari ga wanda bai zama sanata ba yana iya siyan Abubuwa na more rayuwa da kuɗinsa yana kawowa. Sai a zo a ɗauko wanda lokacin da ya sanata, lokacin da Malam Ibrahim Shekarau ya sanata, ko shakka babu ba na jin cewa akwai wanda zai iya kawo wasu ayyuka na a zo a gani a matsayinsa na sanata a wancan lokacin wanda ya yi wa Kano Central. Ko kuma a kawo wani motion guda uku ƙwarara waɗanda Malam Ibrahim Shekarau ya yi lokacin da yake sanata na Kano Central. Kai, in ban yi ƙarya ba, Malam Ibrahim Shekarau fa da kansa, saboda ya san ba zai iya tsinana wa Kano Central komai ba a matsayinsa na sanata, da kansa fa ya ajiye kujerar sanatan, saboda ya san babu wani amfani da zai iya wa al'umma a kujerar. Haka ita ma kujerar, shi ba amfanin da za ta yi masa, kuma sannan ba zai amfanar da kowa ba a kujerar. Da kansa ya gude ba kujerar, wanda da kansa saboda ya gane kujerar ba za ta amfane shi ba, ba za ta amfani 'yan constituency ɗinsa ba, ya ajiye ta. A yau kuma saboda son zuciya da muke gani, idan abin da muke gani haka ne muke ganin, saboda kuma san rai sai a ɗauko mana wannan mutumin a damana da shi. In an yi haka an mana adalci? Mu 'yan Kano Central, wahalar da muka sha hannun Hanga da wahalar da muka sha hannun Shekarau lokacin da yake sanata, na bai mana komai ba sai ɗumama kujera, wani lokacin ma majalisar ma ai ta nunuwa baka gan shi ba. Duk da haka a ce yau an waye gari za a ɗauki takarar sanata Kano Central a mayar da ita gurin Ibrahim Shekarau, mu ba a yi mana adalci ba, ba a yi mana adalci ba, kuma ba a so a yi wa 'yan Kano Central, 'yan constituency ɗinmu, ba a so a yi musu aikin da ya dace ba. Saboda haka da wannan muke kira, mu adalci muke so a yi, adalci muke so a yi ga wanda tun kafin ya zama sanata gashi yana mana aiki. Dama a ƙasashen duniya inda demokuraɗiyya ta samu gindin zama haka ake yi. Ana duba mutumin da tun kafin ya zama abun da yake so ya zama ɗin, in ɗan majalisa ne, in sanata ne, in gwamna ne, ana son mutum ya nuna wani abu wanda yake in al'umma suka gani, wanda wannan abun kaɗai ya isa a zaɓe shi saboda shi. To ko shakka babu, abubuwan da ni na gani da idona, wanda al'ummar Kano Central ma suka gani na abun da shi wannan AA Zaura ɗin yake yi, ni na yi imani har ga Allah, idan har capacity ake kalla, aikin da mutum yake kalla sannan a bashi takara ko sannan a zaɓe shi, wannan mai tabbatarwa da Kano Central, in suka rasa wannan mutumin, suka rasa su AA Zaura, mutum an riga an tafi lalibi. Domin mun gwada Hanga ba mu ji daɗi ba, Shekarau da kansa ya gude ba kujerar, ta ya za a damu da shi? Ba sai na tsawaita ba. Da wanda muke kira ga federal government, muke kira da shugabanci na ƙasa na APC, a duba irin danniyar da ake shirin yi na ɗaukan takarar Kano Central na sanata a bawa Malam Ibrahim Shekarau. Mu 'yan Kano Central ba mu yadda ba, domin bai tsina mana komai ba a baya, ballantana kuma a yanzu da shekaru sun cimma. Wannan kenan. Mun ce yau na ci.